Don baka ɗauko kayan. Idan ya je lahira sai ya masa hisaban yasira. Wasu kuma a ce bi ghairi hisabin wala iqabin wala azab. Allah taimake mu. Amma kowa sai an masa. Ɗaya azaba ce ba za a yi ba, amma kowa za ce yaya aka yi? Eh, to wuce. Allah taimake mu, Allah ya wutar da mu. Mun karanta hadisai na bayanin wani bawan Allah Ukasha ibn Mihsan al-Asadi. Ana ce hadisin Ukasha ibn al-Mihsan al-Asadi, wanda ya yi roƙon Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya karɓi roƙonsa ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance cikin waɗannan da ba hisabi a kansu. To, kuka ce 100. To, حدثني يحيى بن خلف الباهلي حدثنا المعتمر، بل معتمر، عن هشام بن حسان عن محمد يعني ابن سيرين قال حدثني عمران قال قال نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم: يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب. Mutanena 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi. Qalu wa man hum ya Rasulallah? Sahabbai dan kwaɗayi na samun kowa yana so ya zama ciki. Ya Rasulallah, su waye ne? Kun san a wani hadisin da yake cikin wannan littafin da za mu iske shi, da ya faɗa sai ya shiga cikin gida, sai ya bar su. Sahabbai ana ta kaiwa da komowa, wani ya ce ai sahabban farko ne da ba su taɓa bautar gumaka ba suka shiga musulunci da farko, wasu ce a'a, wasu ce kaza, wasu ce kaza, kowa yana canki-canki. Sai da ya fito ya ce, me kuke faɗa? Suka ce gashi, gashi, gashi. Ya ce a suwana ne. Wannan ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan bar sahabbai su wasa ƙwaƙwalwa. Kamar lokacin da ya ce akwai wata bishiya, ganyenta baya faɗuwa, dukkanta alkhairi ce, daga ‘ya'yanta zuwa bishiyarta zuwa komai nata alkhairi ne. Sai ya bar su haka, sai ya ce a faɗe ta. Sahabbai aka dinga canki-canki, ina ji aka kasa faɗa. Sai da ya fito ya ce ai bishiyar dibino ce. Dibino tun daga fitowarsa har ƙarshensa alkhairi ne. Idan ya girma ya kai yayi ‘ya'ya, a ci ‘ya'yan, ƙwallon abinci ga raƙuma da makamantansu, tamkar a yi tabarma ko kuma makai iri-iri su sanho da sauransu. Sannan kofatan idan ya wuce nan a ɓalle a dafa tuwo da shi, itacen tuwo. Haka ne ko menene? Idan kuma an kai ga cewa ya mutu ko kuma akwai buƙata a yi fila da shi a tare gini, kamar da aka yi a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farko. To shine abin da muke so mu gane a nan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bar sahabbai su wasa ƙwaƙwalwa. Muna ji? Saboda haka ba laifi a cikin koyarwa A bar ɗalibai a jeho tambaya, a ce wa ya sani. Eh? Wannan zai sa mutane su ƙara ƙoƙari, kuma zai sa wanda ya kasa ya san wani ya fi shi, don da ya kasa ga wani ya amsa. Haka ne? To, waɗannan mutane sahabbai suka ce, "Man hum ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam?" Qal, "Hum alladhina la yaktawuna," su ne waɗanda ba sa lalas, wala yastarquna, kuma ba sa yin tofi, wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kawai suke dogara. Faqama Ukasha, sai Ukasha dan Mihsan ya miƙe, wa qal, sai ce, "Ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya Rasulullah, wannan garaɓasa ka roƙa min Allah in zama daga cikin su." Qala, "Anta minhum, kana ciki." Ina ma ni ne Ukasha a wancan lokaci. Qala, faqama rajulun faqala, "Ya nabiy Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum." Wani mutum ma sai ya miƙe ya ce, "Ya Rasulullah, ka roƙa min Allah in zama daga cikin su." Qala, "Sabaqaka biha Ukasha." Ita Ukasha ya riga ka wannan, sai ka nemi wani abu kuma. Na'am, da bai tambaya ba ko? To ai kwaɗayi ne yasa, tunda ya ji an amsa wani, ya tsammanin shi ɗin ma haka ne. Muna ji. حدثني زهير بن حرب، حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث، حدثنا حاجب ابن عمر أبو خشينة الثقفي، حدثنا الحكم ابن الأعرج عن عمران بن حصين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب. 70,000، 70,000. Wannan riwaya ta ce 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Qalu, wa man hum ya Rasulallah? Qal, hum alladhina la yastarqun, su ne waɗanda ba sa neman istarqa, wanda ya nemi a yi masa abu, ya nemi a yi masa tofi. Wato sinun li talab, asinu li at-talab. Astaghfirullah, ina neman Allah gafara. Astaftihu, ina neman fatawa. Kuna ji? Saboda haka waɗanda a nan ma'anansa waɗanda ba sa nema wasu su yi musu tofi, ba wai ba sa yi da kansu ba, ba sa neman wasu su yi musu. Muna ji? Wala yatatayyarun, ko ba sa canfi, ba sa shi'umci. Tayyara daga tsairu ne. Zamanin jahiliya, Larabawa idan za su yi wata harka, tafiya ce, kasuwanci ne, aure ne, yaƙi ne, menene, sai a je a samu bishiya mai tsuntsaye, mai tsuntsaye, sai a yi gwalangwalantu, sai ɗan tsuntsayen su tashi. Idan suka tashi, inda suka nufa, to nan ne sa'a. In tafiya za a yi, sai a bi ta wurin. Ko da mutum zai je Kano, kuna ji misali, idan ya je wata bishiya da take Tumfure, ya yi gwalangwalantu, tsuntsayen sai su tashi, Kano zai je fa. Ko da take Kwami, idan suka tashi sai su yi yo gabas, shi kuma Kano zai je, to sai ya dawo ya yi gabas ɗin. Sannan in ya yi gabas, sannan ya karkata, ya karkata, ya koma ya yi yamma kuma.
Don a nan ne sa'a take, in ji su. Shi ne ɓairu, daga tsayir tsuntsu, taɓayyara kenan. Eh, muna ji? To kuma abin ya faɗaɗa, ya faɗaɗa, ya faɗaɗa tun a zamanin jahiliyyar Larabawan har zamanin yau. Idan mutum zai yi tafiya, idan haɗu da kuturu, ya ce akwai sa'a. Idan ya haɗu da makaho fa, ba sa'a. Akwai wannan ma. Kurege, yawa kurege. Wani ya ga kurege, wai kurege kaji fa, wai kurege ne Allahnsa. Hauka. Gashi nan dai iri-iri. Ta in aure zai yi, ya ce mace mai ido iri kaza ba sa'a, in an aure ta matsala. Mai kafa iri kaza, in an aure ta matsala. Mai ko ba gaba, duk akwai wannan. Amma yanzu alhamdulillahi an ji wa'azi, wannan baya da tasiri a cikin al'ummar Ahlus sunna. Shamfi iri-iri. Wani ce ba zai yi ƙofar gida ta gabas ba. Ni na gani a wata anguwa a garin nan, wani zai gina gida, sai ya yi ƙofar gidan ta gabas, sai wasu same shi suka ce, wai ai hanyar aljanu ne, wai in aljanu ya to zai shiga cikin gidan kawai. Kuma duk gidajen mutane fa akwai masu ƙofa ta gabas ɗin fa, amma shi nasa ne kawai wai aljanun zai shiga. Sai zo yana faɗa min, 80s ne fa, 80s, lokacin kana ina oho? Sai irin 82, 83 fa, ko after that. Sai ya ce min, to mallam, gashi wani ya ce ƙofar gidana da ne ta gabas wai hanyar aljanu ne, to ta ina zan canja yanzu? Kaga dai akwai layi ta kudu, ko in canja ta kudun ne? Sai na ce, to ka tambaye shi mana, daga ina suke, ta ina suka biyo, kuma in sun wuce gidan naka ina za su nufa? Ya je ya same shi, ya faɗa, ya tambaye shi haka. Sai ce, in baka yadda ba kawai ka yi, in baka yadda ba ka je ka yi, ni na faɗa maka gaskiya, hanyar aljanu ne, ƙofar gida ta yi gabas hanyar aljanu ne. Camfi ko? Sai ce, a shi kiwon akuya shi ya fi karɓarsa, banda tinkiya. Sai ce, a agwagwa ba kaza ba. A gida duka a ce wannan in an ba shi akuya, sai a ce bari a yi wayo, tun da akuya ba ta karɓe shi ba, sai a ce akuyar ta ƙaninsa ce, wai can ba zai kama ƙanin ba tun da ba tasa ba. Wannan akwai ko babu? To camfi yana cikin wato juya fassara da kuma juya neman juya ƙaddarar Allah, wanda ba za ta taɓa juyuwa ba. Saboda haka waɗanda suke yin camfi su tuba. Ba sa yin camfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kawai suke dogara. Wala yaktawuna, kuma ba sa yin lalas. Lalas shine wato idan jiki ya samu ciwo, a sa wani ƙarfe a wuta, ko ɗan bida ko nawa mai kama da haka, ko sun san ɗan bida ko ba sani ba, a sa shi a wuta a ɗana wa mutum a jikinsa, ko allura, wani ƙarfe-ƙarfe dai haka, a ɗana masa a jikinsa, a ce shi ne maganin ciwonsa. Dabbobi ma ana yi musu, musamman jaki, ana yi musu lalas. To shine wato al'ikiwa'u.
Wannan shi ma haramun ne, amma wasu malamai sun karhanta shi, wasu kuma suka ce kamar mai risala ya ce la ba'sa, amma sai an bi dukkan hanyoyin magani an rasa, kuma masana wannan layin suka ce lallai irin wannan yakan taimaka a samu sauƙi. Masana ya ce la ba'sa, risala. Muna ji Larabawa suna ce akhiru dawa'i alkayyu, akhiru dawa'i alkayyu, ƙarshen magani shine lalas. An rasa duk abin da zai yi maganin abu kaza, suka ce ai lalas. Eh to, kamar sakiya ai ina ga ba za ta kasance a ciki ba, don sakiya wuri ne yake ɗiban ɗiwa ko mugunya. Kun san ɗiwa ba a faɗanta a yammacin Najeriya, kalmar a ba a faɗa ba tsane wai, saboda haka ana ce mugunya. To idan wannan ciwo, musamman a lokacin da ake da kurkunu, kun san kurkunu? Wayo, wani abu mai kama da jijiya yake fitowa zare-zare a jikin mutum, an ce da yawancin shan mummunan ruwa da sauransu. Amma alhamdulillahi Allah ya kawo sanadi an samu an magance shi, kaman ciwon agana mai yin zanzana a fuskar mutane ɗin nan. Yanzu da wuya ka ga saurayi mai wannan irin zanzanar, sai dai dattawa da suka daɗe. To shi wannan sai a yi masa, ya ɗibi bugunya kuma bai fashe bare bugunya ta zube, sai a sa wata kibiya a wuta, in ta ja a ɗauko kibiyar a huda wurin ɗiwar ta zube. Kuma an ce in aka yi haka shi kurkunun yakan mutu. To wannan ina ga zai sha bamban da wancan, don wancan ba wani abu ake gani cewa a yi masa kaza ba, kuma ba kaza ake tsammanin zai fito ba. Mun gane? To wannan shine wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kawai suke dogara. Amma dai kamar da muka faɗa, magani kan gaba ɗaya bi sifa amma kowane magani halal ne. Kana ɗauka cewa mutum yana jin ciwo a jikinsa, in ya nemi magani a ce ba bai dogara da Allah ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ibadallah tadawau, ya ku bayin Allah ku yi magani, fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu shifa'an illa da'an wahidan. Qalu ya rasulullah wa ma huwa? Qal al-haram. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku bayi ku yi magani, domin Allah bai saukar da kowane irin ciwo ba sai da ya saukar da waraka, sai dai ciwo ɗaya da ba shi da magani. Sabai suka ce wanne ciwo ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce, sai ya ce ciwo ne na tsufa. Tsufa ba magani. Saboda haka duk wanda tsufa ya kama to sai abokin tafiya kenan. Kuna ji jama'a? Shi yasa idan wata jinya ta samu wani na tsufa, sai dai ta shan magani saboda ibada, ai ta yi, ai ta yi, har kuma inda Allah zai kai lokacin da zai karɓi rayuwar. Amma tsufa ba ranar da tsoho zai warke ya koma saurayi, ko akwai? Amma akwai ranar da wanda ya karye aka ɗora shi zai koma ya tafi da kafarsa daidai. Ana samun waraka ta nan, ko ba haka ba? Ana samun wanda zai yin sallah a zaune, in Allah ya warkar da shi wata ran ya sallah a tsaye. Amma ba a taɓa samun tsoho ya warke ya zama saurayi ba.
Haka ne, Malam Abdulmumini? To Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya ko? Yawwa, Allah ya sa mu cika da imani. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherinku wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya yi kyau. Sai a gode wa Allah. Allah ya tsawaita rayuwa kuma ana aikin alkhairi. Wannan ba kowa ke samu ba. Wani yana cikin masha'ansa, yana ƙuruciya, sai ya mutu fit, kuma yake ya tafi. To ka haɗa shi da wanda ya daɗe yana alheri? Ko alherin yake yi, idan bai daɗe ba, ai alherin bai kai na wanda ya daɗe ba. To wannan shine. Na'am. Wa haddathani Zuhair ibn Harb, shine حدثنا قتيبة بن سعيد شينه حدثنا عبد العزيز يعني ابن أبي حازم عن أبي حازم عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليدخلن الجنة من أمتي 70,000 أو 700,000، لا يدري أبو حازم أي قال. Wannan an ce 70,000 ko 700,000, 70,000 ko kuma 700,000, 70,000 ko 700,000. Kaga mai 700,000 ɗin ya fi yawa aiko za su shiga aljanna. Shine ya ce bai sani ba wanne Abu Hazim ya faɗa daga ciki, 7,000 ko 700,000. Mutamasikuna akhidhun ba'dhum ba'dha, za su shiga aljanna suna riƙe da juna. Mutamasikuna, suna riƙe da juna, akhidhun ba'dhum ba'dha, sashen suna riƙe da sashi. La yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum, ɗayan ba zai shiga ba har sai ɗayan ma ya shiga. Wujuhuhum ala suratil qamari lailatal badar, fuskokinsu kamar hasken farin wata lailatul badar, daren da ya cika da haske. Allah ya sa muna ciki. To wannan mutamasikuna akhizun ba'dhum ba'dha, an ce kenan ya nuna ba a jere za su shiga ba. Ba wannan yana bin wannan, in wannan yana bin wannan ne, dole wani zai riga wani shiga. To ma an ce yadda na farkon ya shiga, haka na ƙarshen ma zai shiga. To shine kenan ashe wannan na riƙe da hannun wannan, wannan na riƙe da hannun wancan, wancan na riƙe da hannun wancan, wancan na riƙe da hannun wancan, haka kenan ya nuna girman faɗin ƙofar aljanna. Don haka ne 70,000. To kaga ai mutanen suna da yawa, ya nuna ƙofar aljanna tana da faɗin gaske. Kuna ji jama'a? To wannan shine bayani na malamai na farko da suka yi akan wannan. Saboda haka kowa zai shiga tare da ɗan uwansa, ba wanda zai riga wani shiga. Na'am. Wa haddathani Sa'id ibn Mansur حدثنا هشيم أخبرنا حسين بن عبد الرحمن قال: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي ينقض البارحة؟ Waye ne ya ga wato tauraron da ya sarayo daren jiya? Alladhin qadda, wanda ya sarayo, irin tauraro ya sarayo ɗin nan, waye gani daren jiya? Qultu ana, sai nace ni ne. Thumma qultu, sannan sai nace, Amma inni lam akun fi salatin, amma fa da na ga tauraron ba salatin da ya ga wannan tauraron, walakin ni ludightu, sai dai an harbe ni ne. Ludigha, harbin kunama, da Hausa na ce saran maciji, ba ce cizon maciji ko, amma cizon mahaukacin kare, saran maciji, harbin kunama, harbin rina, harbin zuma, ko ba haka ba, harbin zirnako. Ka san zirnako? To duka harbi ake cewa ko? Sai ya ce an harbe ni. Qala fa madha sana'ta? To me ka aikata da aka harbe ka din? Qultu, sai nace istarqaitu, nayi ruqiyya, nayi tofi ne. Qala fa ma hamalaka ala dhalik? Me ya ɗauke hankalinka ya sa ka kai tofi? Qultu, sai nace hadisun haddathanahu al-Sha'bi, hadisin da Sha'bi ya ba mu labarinsa. Fa qala, yace wa ma haddathakum ash-Sha'bi? To me Sha'bi ya ba ku labari? Qultu, sai nace haddathana an Buraida ibn Husayb as-Sulami ko al-Aslami annahu qala la ruqiyata illa min aynin aw humatin. Shine yace mana ai ba a tofi sai a ainu, kambun baka, ko kuma harbi ko cizon maciji. Huma anan abu mai dafi, abu mai guba, ya zai sa kamar kunama ɗin, kamar maciji, kuna ji, da zai harbe ka ko ya sa ciwo ya daɗe. Ba kaman cizon cinnaka, shi ma akwai zafi, amma ya kai na kunama ne? Sai ce ai Sha'abi ya ce mana babu tofi sai dan kambun baka ko kuma dan abu mai guba ya sare ka, shine huma. Muna ji ko mu maka ne shi ake ce wai maita, wai mai a shi kambun baka akwai shi. Menene kambun baka da Hausa kenan? Shine al'ainu. Al'ainu, menene al'ainu? Shine Allah subhanahu wata'ala yakan sanya wasu abubuwa a idanun wasu bayinsa, su abu sani ba. In sun ga abin, ainu kenan, bil aini, in sun ga abin, idan suka yi masa ko ya ba su sha'awa ko ya ba su mamaki, idan suka yi masa muguwar addu'a sai ya samu matsala. Idan suka yi masa kyakkyawar addu'a sai ya zama ya samu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shi ma mai ainu ɗin bai sani ba, bai san kansa ba. Amma ga maita da ake faɗa ɗin nan, wai har sayarwa ake aiko. Eh, sarkin mayu ya ci mutum 100 ba ɗaya. Na ce to ka cika ta na ɗarin da ni. Wani mun kara da shi a ƙofar gida. Na ce ya ce wai a bar shi, wai iya neman abinci. Na ce to ba unguwan nan ba, dan dai kam zan iya hana ka, wanda za ka bari ma da ya fi maka. Muna ji jama'a? Saboda haka ainu an rikida shi a Hausa da sauran yaruka, don ba Hausa kawai suke maganan maye ba, na wasu ma ya fi zafi. Ka ce bismillahi, ka yi da sunan Allah. In tana buƙatar taki ka zuba, kowanne da lokaci da takin da ya kamata a zuba. Idan baka yi haka ba, dan gona ta lalace ka ce wai maye ne ya kama gonarka. Wallahi kai, da gaske nake faɗa muku fa. To kaga mutane, kaga wata ran wani zai ce an kama kantinsa tunda baya ciniki, ko kuma kayansa yana baya baya. To in haka ne kuwa, ba abin da ba za a kama ba kenan.
Kasan a wancan lokacin kurwa ake cewa ko? To maye gashi nan ya kama wane, to ina ne inda aka kama ɗin a jikinsa? Gashi nan da halittarsa duka komai akwai. In an yi sikanin za a ga kayan cikinsa duk daidai. To ina aka kama? Suka ce kurwa. To kai ka san kurwa? Kai kurwarsa aka kama. Ƙaryar banza, ƙaryar wafi. Alhamdulillah ana samun sauƙi, amma kuma yanzu don tsabar kwaɗayin tsiya da cin hancin ma'aikata da masu ɗamara da alƙalai, wallahi suna ɗaura abin gindi. Da ni na sha sani 70s a garin nan, in ka ce wane ya kama wani, ce kawo shaida. Wallahi alƙalai suna faɗa haka, malam je kawo shaida. Ah, dama kai alƙali in an ce wane yayi kaza ya ce bai yi ba, sai ka ce kai da kace yayi kawo shaida. Kai da kace wane ya kama ka, shi ya ce bai kama ka ba, to kawo shaida. Wallahi da haka ake korar kes ɗin. A nan caji office lokacin shi kaɗai ne dama caji office ɗin. Tashi ake koransu. Amma yanzu tsabar cin hancin tsiya na wasu ma'aikatan ya sa ana yadda da wannan. Don tsabar kawai a cuci mutane. Ya ka kama shi ko? Shi kuma ya ji dukan tsiya. Za ka ce to ya kama shi. Ya to gashi ne ya faɗa da bakinsa. Ya ce ya faɗa da bakinsa, tun da ya faɗa da bakinsa shikenan ya kama shi. To ka sake shi. In ba a sa'a ba mutumin ya mutu, sai a kashe wannan ɗin shi ma. Sau nawa ana yi? Shi yasa masu hikima suna cewa kar ka tafi gaisa da mara lafiya da dare. Me yasa? In ba a yi sa'a ba, ciwo, tsananin ciwo cikin dare ya kama shi, sai riƙa ambaton wanda ya zo masa ɗazu. Sai ka zo gaishe shi, ka tafi kai masa addu'a Allah ya sauke, bayan ka ya ce kai maye ne. Subhanallahi. Muna ji jama'a, don Allah a fidda wannan mugun tunani a zukata, musamman mata da jahilai, da mata da jahilai, matan ma jahilai. Ka ce mayen ya cinye ka mana, ka gani. Wallahi, an kawo min wanda ya ce uwarsa mai ya ce. Wallahi. Abin bakin ciki kuma ya yi karatun boko. To dama inda aka samu boko ba addini, ai boko ko kenan in ji yara. Wallahi. Na ce a kawo min shi, watakila za mu daidaita ya gamsar da shi. Aka kawo shi. Ya dinga kwane-kwane, ya ƙi ya yadda cewa uwarsa ba mai ya bace. He misali yake kawo min.
Misali na zama ta kama.
Ai yarsa ta kama dama. Wai yarsa ta kama. Kaje wai za ta cinye jikarta. To me yasa ba ta cinye dan ba? To kuna ji jama'a, abin da ka ji ka faɗa, Sha'abi da ya baka labari ɗin nan ka faɗa, ka yi daidai. Wanda duk ya kai magana yadda aka faɗa masa, to ya kyautata. Walakin haddatha Ibn Abbas, sai dai dan Abbas ya ba mu labari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, uridat alayya al-umam, an bijiro min da al'umma gaba ɗaya ranar kiyama. Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ar-ruhayt, tare shi akwai wasu 'yan jama'a. Ruhayt jam'u rahab, abin tasgir rahatin, tasgir na rahatu. Wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war rajulani, kuma mun ga wannan annabin wancan da jama'a da yawa, wannan kuma da mutum ɗaya ko mutum biyu, wani da mutum ɗaya, wani da mutum biyu. Wan nabiyyu bal wan nabiyya laysa ma'ahu ahad. Ga wani annabi kuma ya gama wa'azinsa ko mutum ɗaya bai imani ba. Sai mu gode wa Allah. Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya san yawan mabiyansa sai Allah.
Shi kadai. Amma ku duba yadda duniya, a gidanku kawai musulmi nawa ne? A kan layinku, a unguwarku, a garinku, a jiharku, a Afirka, a Asia, a Europe, a Amerika da sauransu. Idh rufi'a ilayya sawadun azimun fadhanantu annahum ummati. Sai ya ce aka ɗago mu wata jama'a mai yawa. Sawadun azimun ana nufin jama'a mai yawan gaske. Ana ce sawadun jama'atun ko a sawadun azim, ai jama'a mai yawa. Fa nazartu fa zanantu annahum ummati, sai ne zaton cewa al'umma ta ce. Fa qila li, sai aka ce ma hadha Musa wa qaumu, wannan ba mutanen ka ba ne, mutanen Musa ne, shi ma ya samu mutane da yawa a zamaninsa. Walakin unzur ila al-ufuq, sai dai dubi sassa. Fa nazartu, sai na duba, fa idza sawadun azim, sai na ga wasu jama'a masu yawa. Fa qila li, sai aka ce mun unzur ila al-ufuq al-akhar, kai naka ba wuri ɗaya zaka duba ba, dubi ɗaya ɓangaren ma. Fa idza sawadun azim, sai ga jama'a masu yawa. Fa qila li hadhihi ummatuk, sai masa wannan ita ce al'ummarka, ta ɓangaren kaza da ɓangaren kaza su ne al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000 ya'khuduna aljanna, yadkhuluna jannata bighairi hisabin wala iqab. Tare da wannan yawan jama'a naka, a cikin su akwai mutane 70,000, 70,000, yadkhuluna jannata bighairi hisabin wala azab, za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Kuna ji? Thumma nahada fa dakhala manzilahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai bayan ya gama wannan bayani sai ya wato tashi, nahada wato ya yunkura, yawa ya yunkura ya tashi. Fa khada an-nasu fi ha'ula'i alladhina yadkhuluna jannata bighairi hisabin wala adab. Sai sahabbai suka kutsa cikin jawaban waɗanda za su shiga aljanna ɗin nan ba hisabi ba azaba, su waye ne, su waye ne, su waye ne, dinga labari. Wa qala Allah sallallahu alaihi ya fita ga sahabbai sai ya ce, man ladhi takhuduna fi, a cikin wacce magana kuke kukkutsawa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza? Fa akhbaruhu, suka bashi labari. Fa qala, sai ya ce, humul ladina la yarquna, sune waɗanda ba sa yin tofi da kansu. Ha, yarquna suna ba sa yi da kansu. Wala yastarqun, kuma ba sa neman a yi musu tofi. Wala yatatayyarun, kuma ba sa yin canfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kawai suke dogara. Faqala Ukasha ibn Mihsan, faqama Ukasha ibn Mihsan faqala, ud'u Allah an yaj'alani minhum ya Rasul Allah, ka sanya wato kamin addu'a, ka roƙa min Allah in zam daga cikin su. Faqal, anta minhum, kana cikin su. Summa qama rajulun akharu, ana wani ya miƙe, faqala, sai ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah ya sanya daga cikin su. Faqal, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka wannan roƙon. Muna ganewa? Abinda za mu gani a nan, shi tofi akwai shar'i, akwai bid'i, akwai shirki. Ba kowane tofi ne haram ba, akwai wanda yake na halal, wanda ai an samu in za ka kwanta ka yi addu'o'in da aka faɗa da suran za ka karanta, ka tofa a hannunka, ka shashafa jikinka gaba ɗaya, wannan halal ne. Sannan kuma ga wanda ya muka samu wannan bayani cewa ya yi tofi don kunama ko maciji ko kaza ya same shi, ya yi tofi kuma ya samu sauƙi da sauransu. Amma abin da aka hana shine surkullen tofi a karan gwalangwalantu, ya waye, ya waye, ya waye, ya waye, ba sunan Allah ba, a kama a faɗa, shi aka hana. Ina fata an gane. Amma bisa shari'a an yadda. Muna ji jama'a? To amma to ya aka ce wanda ba sa yi su ne za shiga Za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sai aka ce to su tsabar imaninsu ya kai su haƙura da ciwo, tun da Allah ne ya ɗora musu, ba sai sun nemi magani ba. Duk da cewa neman maganin halal ne, mun karanta yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dawo ya ibadallah, ko bayan Allah ku yi magani. Suka ce a su sun yadda duk abin da Allah ya ɗora musu ba za su yadda su su kawar da shi ba. Imaninsu ya wuce na sauran mutane irinsu irinsu. To kai kaga yanzu ka ma ce a saka a cikinsu, kamar da ka yi ciwon kai sai ka nemo paracetamol. Eh, nema ne, amma dai ciwon kai kawai sai ka nemo paracetamol, amma ba laifi kai ba aiko. To amma dai ba za ka ce a saka can kololi ba. Ku saurinci cewa su kansu sahabban darajat. Ai sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya dabo dukiyarsa duka ya bayar, kuma an karɓa. A Umar radiyallahu anhu rabi ya kawo, haka ne? Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kawo sulusi, a ce ya bayar duka, a'a, in ba da rabi, a'a, sulusi, wa sulusu kathir, a sulusu wa sulusu kathir. Kaga sulusi shi aka yaddar masa, wancan rabi, wancan duka. Ina fata muna tare. Saboda haka darajat, al-imanu darajat, yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Imani na karuwa da karuwar kyawawan ayyuka da nisantar miyagu, da kuma yana raguwa da rage kyawawan. To wannan ga sauran hadisi ɗaya ko? Na? To zai shiga? To shikenan. Kuka kawo min abin tsayarwa ai. To mu faɗe shi? حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حا وحدثنا أبو كريب. نعم. To oho, na gane. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن فضيل عن حسين عن سعيد بن جبير حدثنا ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرضت علي الأمم. Ya kawo irin wancan hadisi, ya ce an bijiro min da al'umma, thumma zakara baqil hadith, ya ambaci sauran hadisin, nahwa hadithi Hisha ko Hushaym, wa kama hadisin Hushaym da muka ambata a baya, wa lam yadhkur awwala hadithihi, amma bai ambaci farkon hadisin Hushaym din ba, amma dai sigar maganar iri ɗaya ce, ma'ana wannan hadisi ya ƙarfafa hadisin sama da shi ne. Ina fata an gane. An bijiro da al'umma, na ga annabawa kowa da irin mutanensa, sannan aka bijiro da nawa, na gansu ɓangare biyu, sannan kuma aka ce mu a cikinsu akwai mutane 70,000 za a yi musu, za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. To wannan hadisi wannan ya ƙarfafa shi. Na'am.
Ko ya tana ciwo ko wani haka yana
Sai me?
Sai ya karanta.
Ina neman sauƙi ba, tunda littafin Allah ne, ai bai laifi ba. Da zai ce ya faka-faka ya ilu, ko ya kawo wani abu ya tattofa, ya ga shirmen banza kenan wannan. Akwai wani? Babu, duk da zazzaɓi ma ba zafi yake sa maka ba, shi ma wannan haka. Na'am, shikenan ko? Na'am, ga wani can. Na'am, na'am.
Sai wani ya zo da ruwan Zamzam sai ce yana da buƙatar wani abu da Allah ya bashi. A mishi addu'a ko wasu abin aiki, a mishi addu'a Allah ya biya masa buƙata. Kila na rashin lafiya ko kuma na neman cin jarabawa.
Me aka yi da ruwan Zamzam ɗin? A tofa shi a cikin ruwan Zamzam, a sha ruwan. A to ni nan ne ban gani ba, tofawan ne ban gani ba, amma ban ce babu ba, ni ban gani ba. Abinda na gani, ma'u Zamzam lima shuriba la. Mutum ruwan Zamzam kawai, ka sha ruwan Zamzam da niyyar Allah ya warkar da ni daga ciwo kaza, Allah biya mu buƙata, lima ko ne, ko me, ko neman biyan buƙata, ko neman tunkuɗe cutarwa, ka sha ruwan Zamzam da wannan niyya, shine ni na gani. Saboda haka ba sai an tofa wani ba ciki ba. Na'am. Idan wai idan mutum ya samu kaman targaɗe, a ce za a tsaga, a tsaga, a tsaga, kuma a yi tofi. Ai akwai fasdu, za mu gani shi ma insha Allah ta'ala, kuma kana da shi ma a risala. Fasdu shine jarfa. A tsaga ciwo ko a tsaga wuri don ya samu matsala, jini ya fita, wannan yana magani. Kaman ƙaho, shi ma yana nan a rubuce, shari'a ta yarda da su, amma abin da za a tofa din ne a cikin ciwon shi ne ban gani ba tukun. In an yi tsagun a can an tsaga sai an tofa. Amma a yi tsagu don jini ya fita, ana samun sauƙi, shari'a ta yarda da shi. Ka gane? Eh.